Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai ce dukan godiya ya tabbata da Ubangiji wanda da ikonsa ne muke danga. Sunusi Ali Ahmad sunana. Watan yau ina tare da waɗansu baki, ina ji shirin da za mu yi yau.
Salma ba ta nan, Salma ba ta can, Salma babbar mota, Salma babbar Salma Hayatu ce, Salma Hayatu.
Baiwar Allah, da ganin ki an san kina jiran abin hawa ne, kuma barin irin ku hawa abin hawa na haya kuskure ne a gare mu. Idan ba za ki damu ba, me zai hana ki shigo? Ni ko na yi miki alƙawari idan kika shigo zan zama direba a gare ki. Zan kai ki duk inda kike so ki je. Ko da ko ya kai daga nan zuwa birnin sai ba tare da na gaji ba.
Salma Hayatu ce.
Ka bar shi kawai. Ni ma ina jiran direba na ne ya zo ya ɗauke.
Salma Hayatu ce.
Eh, da gani babu tambaya. Amma duk da haka, ai yayi latti wajen zuwa. Da za ki daure ki amshi tayina. In ya so idan ya zo sai ya biyo mu a baya.
Salma Hayatu ce.
To amma ka shedi guda ɗaya. Ka tabbatar da cewa ko da a ce mun fara tafiya, in na ga direba na zan sauka.
Salma Hayatu ce.
Na gode.
Fadda.
Salma ba ta nan, Salma ba ta can, Salma babbar mota, Salma babbar. Salma Hayatu ce, Salma Hayatu ce.
Ai ba wani abu ba ne.
A'a, in dai zai yiwu ki sako, ni na amince zan kai. Dan sai da duk abin da nake in kai ki. Da Allah. Bismillah. Kai malam, nawa ne? Na 100 ne?
Bari in bashi.
A'a, thank you very much. Haba gimbiya.
Salma ba ta nan, Salma ba ta can, Salma babbar mota, Salma.
Ranar kuma sai na manta kuma ke kika manta ki ba ni number ki. Ina so ne magana da ke kuma abin ya gagara. To sai na yi tattaki dai na je gidan na tunani na kai ki. Ina zuwa na tarar da yaro abu na mishi da Allah ya shige kira miki.
Assalamu alaikum. Sai na wuni.
Hannafi, sai yanzu?
Wallahi sai yanzu ai gama ba.
Wallahi gashi nan dai juyewa ne. Bari na zo ko? Kana manta kwalli ka kwaso mana. A'a, kar ka ɗauka. Jira ni tukuna sai na. Ka san na ce zan tsaya in yi wanka to mun makara.
Gaskiya.
Dole sai dai in ɗan wanwanke jikina ko? Yawwa.
Salma ba ta nan, Salma ba ta can, Salma babbar mota, Salma babbar. Salma Hayatu ce, Salma Hayatu ce.
Kuma icin ɓaci ne.
Hannafi, ɗauko mu tafi.
To shike.
Umma, sai mun dawo.
Barkanmu kuma da dawowa masu kallon mu. Kamar yadda na muku bayani, ina tare da Hajiya Rama Jawandu, wato da ke zan fara tambayoyi na. A bara mu je a gurguje, lokaci kaɗan da ya ƙwace cikin lokacin mu. Me ra'ayinki game da halin da kika ga Salma a ciki? Me ra'ayinki?
To, san ce dai da farko hali dai irin na Salma, duk mace da ta tsinci kanta da wannan hali gaskiya to tana da jan aiki a gaba, domin muddin kika ce ƙarya shi zaki sa a gaba, to wallahi za kwashe da ke ƙoƙarai da gaske.
Me kike nufi ƙarya ta sa a gaba?
Eh to, abin da sa na ce ƙarya ta sa a gaba, abin da ba su da shi shi take cewa suna da shi, kuma wato kaman Bata gode wa Allah abin da Allah ya yi mata ba, ka gane? To kamar misali da sun ce talakawa ne, abin da muka gani dai kamar talakawa suke, to sai ta tsayar da kanta nan wurin ta nemi matsayinta, amma tana ƙoƙarin keta inda bata kai ba, tana kai kanta inda bata kai ba.
A ga abin da muka kalla, wato Salma ta kasance mutum ne da ba mai kiwiya ba, tana aiki, tana sana'a. To za ki ce wannan talaka ne? Duk mutum da ke da wani sana'an da yake, ai ba talaka ba ne.
Ƙwarai kuwa akwai sana'ar da take, amma mu dubi halin da mahaifinta yake ciki yanzu, mu dubi halin kuma da mahaifiyarta su amin suke ciki yanzu haka. Sai ka ce dai to tallan da take fa da shi ake rayuwa a gida. To in bata yi tallan nan ba kenan ya za a yi rayuwa a gida? So dole tallan ya kasance dole ne ta tafi, in bata tafi ba wanda zai ci da ita, balle ma ya ci da iyayenta.
Malam Usman, ka yi ra'ayi da ita?
Kaga mai gida Sanusi.
Na'am.
Kaga so da yawa in aka shigo cikin irin wuri haka yana taɓa zuciya na.
Na'am.
Kuma yana taɓa raina sosai sosai.
Na'am.
Ka ji maganar da ta yi. Wato ta ma gama ma maganan duka, wai Salma makaryaciya ne.
Na'am.
Na karya cikin wannan mutum da ke wahala. Wakir zan da ka lura da halin da yariyar nan ke ciki, baiwan Allah na wakir iyayenta suka create mata.
Na'am.
Of course zan da ka lura cikin ina zuwa, barin kare, barin kare. Na baki hanya ki magana, barin kare. Ka gane ko raina ya bata nake zo ne wallahi ba.
Na'am.
Zan ka duba rayuwar da take ciki, akwai irin masu wannan rayuwa da yawa cikin zangonnin mu yau.
Na'am.
Ka gane ko, in za a faɗi shi ba son a faɗi. Iyaye suke jawo ma yaya ko irin wanga halin da suke ciki.
Me ya laifin iyayenta?
Kaga Salma?
Na'am.
Very good. Zan ka duba story nan.
Na'am.
Irin iyaye su ce miki kaki, ki ce kin yi. Ka duba uwanta. An hana ta auren wannan mutumin nan.
Aure ka ce?
Ina zuwa.
Aure za mu zo wurin auren, amma bara mu yi batun Salma tukuna.
Eh, a ina ma shi fiɗa ne sannan hau. Kaga zan ma shi fiɗa sannan hau kan lamarin. An hana ta auren wannan mutumin.
Na'am.
Saboda talaka ne.
Na'am.
Ka gane kuma na san kaka ce mini to ba auren talaka ne, ana auren talaka.
Na'am.
Ka gane ko, amma ko ya zai kowane uba da ubansa, kowane gaba kuma da gabansa.
Na'am.
Ka gane ko, ta kiya ta auri wannan mutumin nan. Gashi yau ya zai ya ƙare yana ciwo.
Na'am.
Salma ba ta da education kirki, ba ta da makarantar kirki. Kun sa yariya cikin wahala, ga yariya mai kyau.
Na'am.
Yariya mai kyau haka tana cikin wangaba, bayan ta je tallan ko kuli-kuli ne ko mai take zuwa tallan shi ta yi adonta. Ka gane ko, wai kun ta zifa kun mahabuba.
Na'am.
Ka gane ko, wannan maganar manya ne masu hankali, wai ka zama mai tsafta da ka zama abin son mutane. Ita wannan yariyar nan dole talaka ne, talaka ne kuma ɗiyan talakoki. Ka gane, amma an ta fito ta tsaya, kowane namiji ya dube ta.
To ba idan ka duba iya ta, kamar ta shiga shago ta ce za ta sayi abu, idan an ɗebo mata abin aka nuna mata kuɗi haka za ki biya, ta ce a gwada mata ATM machine, idan ta fita sai ta tsere ta bar kayan daga wurin. Ba ga halin ƙarya ba ne?
Sanusi, bari in gaya maka magana.
Na'am, ina zuwa.
Ka san kai da Allah ya bamu.
Zan ma shimfiɗa, zan ma shimfiɗa. Kaga kuma ta nuna wannan gida gidanmu ne nan, ka gane, ta mai shi ya wuce sai ta nemo babur ta hau kawai ta tsere. Ai kaga alaman ƙarya kenan, ko ba haka ba?
Kaga idan ka ce, in ka ce na samu America na je, in samu gidan ganawa ne, ko in samu kayan ganawa ne, ka gane ko in Allah ya da, in Allah ya nufa na yi abu kaza, ka san ba laifi ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan Salma ta nuna da jama'a gidan da ba gidanta ba, ai wannan fata ne mai kyau. Ta shiga cikin shago, ka gane ko, kan kaga shi adon da ta yi, wal da ta samu namiji, don namiji duka yana son abu mai kyau, yana so ya ga mace mai kwalliya. Haka ma matan masu son su ga namiji mai kwalliya, yana ba su sha'awa. Duniya duka kowa na son mutum mai kwalliya, komai da ke da kyau mutane na so. Ka gane ku, za ta shiga wurin bata da kuɗi, amma wala Allah ta cicire kaya, ka gane ko, maybe wani namiji ya shigo wurin ya ga sha'awanta, oh, kuɗin ta bai kai ba, wala Allah zai iya biya mata, kuma kuɗin ne za ta yi kayan nan ta kawo gida, zo tana ce da katun da ke kwancin nan mahaifinta nan, ko ba haka ba? Ta ciyar da shi.
Nufin ka Nufin ka ne Salma wato Na'am.
Shi Salma ta yi wahala, ta yi tallan kayanta, shi a zuwa an shi kuɗin, wannan bai dace ba.
Nufin ka ne wato
Iyaye suna aifan mu saboda mu ciyar da su. A'a, ba haka abin yake ba.
A Hajiya Rama, bari an dawo wurinki saboda kin ga matsayin da shi wato Usman ya ɗauke. Bari an dawo wurinki. Kina ji Salma ta yi wa iyayenta biyayya da ladabi da nagarta?
Kwarai ƙwarai.
Zan iya cewa ta yi ladabi sosai, amma kuma a ɗan hannun kuma zan iya cewa ba ta yi ladabi yadda ya kamata ba. Kaga na farko ta je talla ta nemo kuɗi a domin a dubi a kula da mahaifin nata. Kaga na farko.
Domin ta zuba kanta da shi ne ake kwacewa.
Amma na biyu- Amma na biyu kuma
Ya ake haka nan.
Na'am.
Halin da take ciki, mahaifiyarta da kanta ba ta son halin da take ciki.
To dalilin su wane ne?
So a wannan ɓangare sai ce a wannan malam, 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 saurara, saurara, ka saurara.
In su kai ta makaranta mai kyau, sun sa ta school mai kyau, ba ta samun aiki MTN ta yi. Eh, kuma gafara, kuma ta samun aiki kamfani mai kyau ta yi.
Don Allah, don Allah ka saurara. Akwai yau akwai ire-iren ta fa a zangonnan mu.
Ah, eh, kin san wahalar da suke yi na ci ma na gagaran su.
Akwai ire-iren ta a zangonnan, amma wallahi za ku a bai ra'ayi da kai ba.
Akwai hanyar da su akwai diwa fa, barin ga maka sabu, barin ga maka ajiya, barin ga maka ba, akwai wanda za su shiga
Sam sam, bai ra'ayi da kai ba. Akwai wanda no, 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 no.
Malam
kasuwa, eh,
Malam, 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 tsaya, tsaya, tsaya.
Usman, ka bari ta yi magana.
Don Allah ka tsaya, ka tsaya.
Eh, na'am.
Akwai irin ire-iren ta a zangonnin mu.
Da yawa.
Za su je talla su kare su zo su tafi makaranta, kuma a ƙarshe ba za ka gansu sun yi karatu har sun yi jami'a. Kuma like amin sun kai matsayin da ya kamata. Amma ita wannan ita bata sa neman ilimi a gabanta ba.
Hajiya, barin ga miki.
Za ta iya zuwa talla ta kare kuma ta koma makaranta muddin
Hajiya, barin ga miki, babu kuɗin zuwa school ne wo.
Ba
Ba kuɗin zuwa school jama'a, ba
muddin tana son. No,
ka ba ta dama ta
kuɗin zuwa school
no, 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 bai ra'ayi da kai ba.
yi magana, zan baka dama ta
jama'a, ba kuɗin zuwa school.
Muddin
Iyaye kun kin bar
ka ba
ita da
yara kin talla
ta dama ta yi magana.
kanta bata ɗau shawara cewa tana son ta yi karatu ba, da tana son karanta da kanta wallahi za ta
Na'am.
ya ake karatu.
nemi hanyar da za ta yi karatu.
Karatu ba irin wannan karatun mun nan ba ne da zaka ka shiga kowane umuriya a sari din mai ka je kudu, wani ma ba takalmi ka ma zai shiga kudu je koyi alif ba ta wuta alif ba ta ca.
Akwai ire-iren ta a zangon mu, malam. Ina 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 ina. Sam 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 sam. Za ta iya tsara lokacinta. Da safe ba zan je talla ba, zan je makaranta. Da zarar na dawo zan tafi talla. In na dawo kuma zan san abin da zan yi.
To na kuɗin da wani kuɗi ta biya school fees
Ma Usman,
Of course, in ta talla take
saboda Allah wani kuɗi
ba ta tsarari ta yi magana, zan baka dama.
zuwa mana.
tana bin hand to mouth ne daga da ta fito kasuwa da ta sai
Bari ta yi magana, zan
A ina ta samu kuɗin da ta tara ta ce za ta je ta sayi anko.
ba su wannan suran da take yi.
Kuɗin ta tara ba an ɗauki aka bata canji ba.
Eh, eh, tana duban mutumin, tana duban baban mahaifinta da shi ya kwanta ciwo, ya yi rayuwar shi ƙarƙashin itace wurin fira, wurin shan ataya.
Kuɗin da za ta siya anko za ta iya zuwa da shi makaranta muddin an raba kuɗin ne aka ɗauki na magani. An raba kuɗin ne aka ɗauki na magani, aka bata nata rabi, za ta sayi anko
Eh, ciwo ya
ba ta ma
saboda shi. Sai ka duba fa
kama shi yana kwance ba lafiya, shi yariya ta yi wahala.
Usman, ba ta dama ta yi magana, zan baka dama ka yi magana saboda masu kallon mu su fahimci abin da take nufi.
Yawancin lokuta a zangonnin ba mu ɗauki education as a priority ba. Mun gwammace mu siya yayi da me da me.
Duwa akwai yara, akwai da yawa cikin zangonnin mu yau suna buƙatar zuwa su amma ba hali
Irin shi ne halin da ta tashi da shi. Su da
Yi haƙuri.
saboda cikin single room da wannan daki, eh, yani ya da su yi
kansu ba su zo su taimaka wa kansu ba ne. A yanzu free
Usman,
ba ka ba ka
education za su iya zuwa ai.
Hajiya
No, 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 ni bai
foundation ma za ka yi kai.
Usman,
What kind of no?
akwai free education.
Ba sai iyaye ba iyaye kaga barin ga maka Allah ke halitta amma a kawo ka duniya.
saboda masu saurare ni, Usman, saurare ni ke jagoran wannan shiri, ka saurare ni saboda masu kallon mu su fahimci abin da muke ciki, saboda ka ba ta dama ta yi magana.
Allah ke halitta amma a kawo ka duniya.
Hajiya, kin sauka?
Na ba ta dama.
Ban sauka ba kam, domin muddin suna son zuwa makaranta su je su yi karatu, za su iya tsara wa kansu yadda suke son su tafiyar da rayuwarsu.
Na'am. Na'am.
Yanzu gashi fa from 1 to JSS ne ko ina ne free education ne. Muddin kana son zuwa da girma na ina son je karatu ba sai tafi ba.
Itace ana lokacin ta suna kankan yo.
Yi haƙuri. A Hajiya, kika ce za su yi tsara wa kansu, ba ki ji kamar Salma wato kuruciya ne yasa take wannan hali?
Ta yarda da haka cewa ita da kanta kurciya ne ya dame ta, amma dai da ce dai yeah.
Mai gida su me yasa da ce kurciya ne?
Na'am.
Salma wahala ya sa ta take wannan hali.
Na'am.
Ba wahala ba ne, san ba wahala, ba wahala ba ne.
Wannan wahala ne mana. Wahala ya sa Salma wannan hali.
Ina ba wahala ba ne, na ce ba
Da masu ba
A Hajiya, kina so ba so
wahala ba ne. Sam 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 sam.
daji gidan ne yayi zafi.
akwai irin Salma da cikin zangonnin mu. Ka shiga Nima akwai su, ka shiga Newton, ka shiga Burma, ka shiga Sabon Zango akwai shi.
Masu jama'a masu kallon mu, za mu je mu sa za mu je za mu je mu
Akwai shi, amma su ne ba su tafi da rayuwarsu yadda ya kamata.
Wace su ne iyaye ne
za ku yi haƙuri,
Muddin malam,
ba su anya su kan
ku yi haƙuri,
muddin suna son
hanya wadda ba.
ku yi haƙuri,
tafi da rayuwarsu yadda ya kamata, wallahi akwai inda za su
Duniya aka ce wai me?
ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
tsara rayuwarsu.
Za mu je kasuwanci insha Allah. Idan mun dawo, masu sauraron mu za mu ba su dama su ma, masu kallon mu zan ce da mu ba su dama su ma su bugo su ma su ba mu ra'ayin su insha Allah. Bara mu je kasuwanci mu dawo, ku kama. To a barkanmu da dawowa. To ina ji akwai shi kuma ɗayan filmin da damu gwada muku, idan kun duba sai mu dawo daga gida nan mu tattauna shi sa ku kama.
Yanzu saboda Allah da Annabi, Jamila, kin mun adalci.
Adalcin kenan. Ko da mun cewa akai dole an halitto ni sai kai zaka aure ni. Ko baka aure ni ba mutuwa zaka yi. Ha!
Amma da kin san aure a tsakaninmu ba mai yiwuwa ba ne, da mun ɓata juna lokaci.
Mhm. To ai tunda ka san haka ba abin maganan dogon magana. Me ka kuma na dogon magana? Kaga dama fa ni na ce ina yi. To yanzu kuma na ce na fasa. Saboda haka sai a bar ni in huta in sha iska. Ehe. Ehe.
Haka ne. To ni zan koma.
A gaida gida.
Ina mai miki fata alheri.
Daman kullum da alkhairi nake tafiya.
Allah dan Annabi Aminu, ka yi haƙuri, kwantar da hankalinka. Ka san daman Hausawa sun ce matan mutum kabarinsa, kuma duk abin da ya faru ka mai da shi dan Allah dan Annabi, ka mai da shi kaddara ce daga Ubangiji.
Duk duniya kowa ya san ki da Aminu. Duk wanda ya san ki ya san Aminu, duk wanda ya san Aminu ya san ki. Amma a ce yau irin wannan abin na shiga tsakaninki da Aminu, wallahi tallahi ni ban ji daɗi ba. Wallahi gaba ɗaya ba na son abubuwan da ke faruwa tsakaninki da shi.
To Mandiya. Sannan an sha kiyaman diya. Kin ga dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ki sama min lafiya.
Ha! Ni kina ban mamaki Maryam. Kin taɓa ganin mutum ya aure don tausayi?
Ta ji tausayinta ta aure shi akan ni. Haba haba. Ga inda za ta je ta dandala arziki ta bar shi a inda yake fi sabilillahi, kin zauna kina wani shishige kina ce mata ta auri wani daban. Haba haba.
Fatima kenan. Abin da ya talaka shi ya mai kuɗi, abin da shi ya mai kuɗi shi ya talaka.
To kin ga, wai me a ciki? Kin ga Aminu nan fa inda ya gani ya ce yana so na, ke ma ke zuwa ki ce kina son shi. Sai ya aure ki, me a ciki? Da hada ki sai kina cewa kike aure Aminu kaza kaza, abin da aka ma Aminu ba a kyauta ba. Dan Allah dan Annabi ki ɗauke ni ki je ki tsindima ni gidan Aminu da sunan kin daura mu aure, in kwana gidan Aminu, in tare gidan Aminu.
Da ya fi sauƙi. Kin ga shishigin naki sai yayi rana. In an rasa guri ne sai a lallaba. Ki zauna ita kan dai yanzu sai gidan mai kuɗi da jin daɗi.
Har ya kai nan?
Ita Jamila, ina yini?
Ina gajiya. Sannu. Ya su baba?
Sun ma ce a gaishe ki.
Ina amsawa. Ya aka kika shi?
Dama anti, wata ƴan lalura ce na zo da ita. Ina so ki taimaka min da kuɗi in yi ankon Rashida.
Bikin Rashidan ya zo ne?
Yau ma sauran sati 2.
Gaskiya ne. To nawa ne ankon nata?
Duka dai har kuɗin ɗinki 5,000 ne.
To kin gani. Daɗin auren mai hali kenan. Yanzu idan da Aminu na aura, ke kya zo cikin gidan ki ce in baki 5,000? Ke ma kin san bai yiwuwa. Amma haka kika sa karan zuƙa kika dinga surutu cikin gida, dan me ba zan aure Aminu ba, zan aure Alhaji Sagir. Amma yanzu na aure shi, ai gashi kin zo karɓar kuɗin anko.
Ki haƙuri anti. Komai ya riga ya wuce, ni na ɗauka cewa auren Aminu wani abu ne, ashe ba haka ba ne.
To ba komai. Bari in kawo miki ko?
To na gode.
To barkanmu kuma da sake dawowa. Malam Usman, a gurguje, kaga halaki, kaga waton abin da ya kasance tsakanin waton Jamila da shi wannan masoyinta, sannan kaga abin da ya faru kuma tsakaninta da wannan Malam Aminu, ko sunan shi. To ina ji Hausawa na da wani kalma da suke cewa matan mutum kabarinsa. Kai wannan ra'ayi da shi?
Babban babban ra'ayi.
Kai ra'ayi da wannan?
Kyau.
Kana gani
Ra'ayi ne mai kyau.
Kana gani kamar bata saba alkawari ba?
Babu wani sawa, wai duniyan ga da muke, eh.
Na'am.
Amin kumin gafara, wai wawa ne kurun bai sake ra'ayin shi.
Na'am.
Ka gane ko? Da muna da wasu police cikin garin ga master say make I bring you, shi da abin da ya sani ke ne, go arrest him. In ka zo da ka bashi ma bribe, no.
Na'am.
Master je ka zo ma shi, a'a, tunda dai ya ganka ya je da kai.
Na'am.
Ka gane ko? A wani wannan muke ce musu zombi.
Na'am.
Ka gane ko? Barin gaya maka, idan da ka hanya, ko masallaci zaka shiga kaga hanya ba kyau, koma koma gida.
Na'am.
Ka gane? Wanda take tare da shi.
Na'am.
Allah na tuba, bai da shi su ma gidansu ma babu.
Na'am.
She cinciran she shi wai me alkawalin me?
Na'am.
Eh, alkawalin da ke tsakanin kai da Allah kurin da baka sabawa.
Na'am.
In ka saba Allah, amma alkawalin zan yi tsakanin ni da kai, in lamari ya canja shi in canja, in kiɗi ya sake sake shi kama ka sake rawa, yadda ake yi kenan.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Kiɗi ya sake rawa, kai sai aka sake kiɗi ka sake rawanka.
To na ji Usman. Hajiya, kina jin shi?
Ina jin shi.
Alkawari.
Alkawari kayan Allah ne fa, kada ka manta. Ko da shike fa tsakaninta so ko da shike Ina?
Wani alkawari. Wani alkawalin soyayya ne. Ba alkawalin zan baka ba, alkawalin soyayya ne.
Alkawari.
Daga ba kuma soyayya tsiro ne.
Koya kada ka manta.
Hajiya, kake mance soyayya tsiro ne.
Koya alkawari ko mun kankantarsa.
Zan ka shuka ya yana tsirowa, wata rana shi ga ya zo ya bushe ya mutu.
Da na baka dama ba ta yi magana ba, ka bari ta yi magana saboda masu kallon mu su masu fahimci ta. Na'am.
Duba, ko mun kankantan alkawari ko kai ƙoƙari ka cika shi, kada ku saba shi, domin abin nan kayan Allah ne.
Wani alkawalin kenan, bari baki ke saba da wani ce wani alkawali.
Amma muddin ka ce Wannan ba wani alkawari ba ne.
Wani alkawali alkawali ne, ina son ki, kin ce eh eh eh, na yadda, ni ma ina son ka.
ne fa. Aure
Along the line, zuwa hanya na ce ban son ki kuma
Ma Usman, kana kana magana, kana shige min cikin shiri da Allah.
Alkawari ne fa suka yi tsakaninta da mahaifinta da shi kuma wannan wanda take so.
Na'am. Na'am.
Ya kawai daga baya kawai ta ce mishi wai ba ta son shi saboda ta ga abin duniya.
To amma To amma malama to ai ta za ta yi auren ko?
Ita za ta yi aure, ita za ta yi zamanta.
Na'am.
Ka gane? Amma To me yasa ta kama iyayenta ta san cewa bata shirya cewa da shi ne za ta yi rayuwa ba? Sai ta kwantar da hankalinta, muddin ta san cewa da shi take son ta yi rayuwa, fine, sai ta kai shi gida.
Malam
Amma ba wai kawai cikin kurciya kawai ki kai shi gida, ki zo daga baya kuma ki zo ki ce wai ba za ki yi ba. Tana son ta wulaƙanta iyayenta ne ai.
Malam, ta sake shawara ne ta ga kaman ba za ta yi ta jira ba wannan.
Very good. Malam Sanusi, na gode. Wannan magana sauƙi ne. Wai me? Ta to na ji.
Tambaya nake yi, a'a, tambayan ta nake yi ai.
Ka sani ne da haka ko za ta wulaƙanta iyayenta na farko, za ta sa a duba su a matsayin mutanen banza, domin su ma da kafin sun karɓi da ce kawai ba mahaifinta ya ce bai amince.
Oh, oh. Hannun da yake karɓa, hannun da wai hannun karɓa, hannun mayarwa, hannun da ya karɓi su mayar da abin mana, bai suka karɓi.
Tsaya, tsaya malam, tsaya, tsaya, tsaya. In kai ne yanzu, tsaya, tsaya, tsaya malam, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri malam, yi haƙuri, yi haƙuri, baran tambaye ka,
Kuɗi nawa ake an sama wani 500,000, wani 1 million. In dai sun anshi yariyar ta canja ra'ayinta, su mayar da kuɗin mana, sauƙi.
Na'am.
in kai ɗin nan da zaman kan nan aka yi ma haka zai ma daɗi?
Wallahi za yi hankuri. Da Allah ya halicci bacin
Haƙuri za ka iya haƙuri? Ka tabbata
Ma Usman,
rai sai ya halicci haƙuri.
cewa za ka iya haƙuri?
kada ki mai tambaya, ki tambaye ni wani magana ne ki da ni ba da shi kike magana ba.
Da Allah ya halicci bacin rai, Allah ya halicci trouble.
Na'am.
To ga duka halittoci biyu ne.
Na'am. Na'am.
Fitina ne da zaman lafiya. Da aka halicci fitina, shi aka halicci zaman lafiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gane ko? Shi yasa idan ranka ya bata, kana cikin bacin rai, an maka wani abu ranka ya bata, of course ya haƙuri, sai kai haƙuri. Fakat sadakallahu alazim.
Ita kanta
Ce
Sauki kenan.
ta san cewa abin da za ta yi nan ba daidai ba ne.
na'am.
Daidai ne sister, ita za ta zama aure wo.
Kawai zigi ne daga abiyoyi ta samu.
Ita za ta zama
Na'am.
Zugu ne
aure.
Na'am.
zigi ne daga abiyoyi ta samu, don ta san cewa ba za ta iya.
Ba zan zama aure rayuwa ne mai jin daɗi ne.
Mutane biyu fa ke magana, wa da wa za a ji?
Zigi ne ta samu daga abuta, domin ta san cewa ba za ta iya ta tinkari mahaifinta da wannan zance ba.
Na'am.
Ta san cewa alkawari ne, so ita da kanta ta san cewa alkawari kayan Allah ne, dole a cika shi.
Na'am. To amma Hajiya, aikin ga shawarwakin da aminan take bata. Ya kuma na ji kice na'am.
Sun yaudare ta ne da abin duniya, don ka duba cewa da ya bata wannan naira 50,000 ne ko, sai ita da kanta nan ne hankalinta ya fara juya. Amma fa kada ka manta ta yabi wannan samarin gaban Aminu, ta ce mata me, idan har ya samu aiki ta san cewa zai bata fiye da wannan.
Na'am.
Har yasa ana batun ayi yanzu yanzu ne kina yasa.
To ai dabi dabi to ai dabi dabi ne, dabi dabi ne, ba abin da ake so
To in bai samu aiki, which kana muna neman abin wa kina batun dabi dabi.
Hajiya,
ba.
A muna neman abin wa kina
Hajiya,
A ina
dabi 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 dabi
Hajiya, bara
ina ina
dabi dabi.
koma wurin Usman. To daga baya kaga abin da ya faru. Kaga halin da ita Jamila ta shiga. To kuma kaga wato irin abin da ƙoƙarin da shi wato malamin nan ya yi mata. To yanzu wani magana kake da shi za ka ganin daman shi?
Wannan ganin daman shi ne ai. Ya taimake ta cikin ganin daman shi don ba komin ta wuyan shi.
Na'am.
Ka gane kuma ko da bai zo ya taimake ta ba, wani ya taimake ta.
Na'am. Na'am.
Ka gane ko da shi bai zo ba kuma yana cikin son har
Na'am.
Da akwai wanda zai taimake ta kam da ranar ta zo da me shi.
yanzu.
Ba wanda zai taimake ta ne ta zai taimaka mata.
A'a, inda a ai ba ta yi karan tana neman mataimaki ba.
Na'am.
Shi ya sa kan shi ta shiru.
Da bata kira shi ba, da ta yi watsi da shi, da aka tashi kotu da ta yi watsi da shi.
Inda bai zo ba ta kira shi ba, ta kira ta mai godiya ne bayan an yi wannan haraka an ya taimake ta, ya fi da cikin wannan matsalar take ciki.
Ya ba ga ita kai shi ba ne ta kira shi ya sake dawowa ba.
Ya yi mai a in mana yana ake ai
Ita shi ta kira shi, shi kan bai maganta ba.
Hajiya, Hajiya, bara yi magana, zan zo wurin ki.
godiya ya mata godiya ne.
Na'am.
Ta mai godiya ne ai, ko ba ka ba ka taimake ni, of course na gode.
Na'am.
Ka gane in kai da mutum alheri ba wani alheri zai mashi da ce maka na gode.
Na'am. Na'am.
Kuma idan kai da mutum alheri ma har ka bi wannan alheri ma kai kamata ka mai godiya.
Na'am.
Don alherin da kamin nan in ya karɓi wannan alherin nan yanzu da ka min alheri na karɓi wannan alherin ka samu lada. To in ka min alheri ban karɓi alheri ba fa ba ka samu lada.
To no. To daga baya me kuma take daga baya bayan taimakanta da yi, me take nema a gare shi
Yasa ni ya kamata kai ma godiya. Babban godiya, dimbin godiya maka malam.
Ai gashi ta kuma tana son aure ta.
kuma?
A don wancan ya mutum ba ka ba ai wancan ba abin da wannan zai gwada mishi.
Inda wancan ya mutu ta ga cewa abin duniya ne, abin
Wancan mai ba abin
Ina zuwa
duniya ne ya
duniya da
Hajiya,
kai ta.
lahira ma kuɗi zai kai mutum
Hajiya, Hajiya, bara zan baki dama ki magana.
kuɗi zai bar mutum ya wala cikin duniya.
Na'am.
Ka gane ko kuma ya je lahira kuma ya wala maka malam.
Na'am. Na'am.
Ko ba ka ba amma talaka ubangijin Allah ya kiyaye mu da talauci. Allah ai talauci kafirci ne talauci. Allah ya kiyaye, ubangijin Allah ya kiyaye mu da talauci, talauci ba kyau. Ko ba haka ba hajiya, ah kake wasa da talauci, talauci ba kyau.
Hajiya, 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 kuɗi na bari mutum ya shiga hallaka. Kuɗi na bari mutum ya je lahira ya wahala. Kina da ki ra'ayi da wannan magana?
100%.
Haka talauci ma ko talauci na ba mutum don
100% na yi ra'ayi da wannan abun.
Na malam, ya haƙuri, ya haƙuri malami.
za ka samu magulmaci talaka ne, za ka samu munafiki talaka ne, ka samu mai kwaɗayi talaka ne, wani na ka maka information.
Masu kallo na, saboda ba ta dama ta yi magana, ka yi magana, ka ba ta
To ya haƙuri, ya haƙuri.
Na yi ra'ayi da kai 100% domin kuɗi arziki na nan yana sa mutum ya ɓata.
dama ta yi magana. Na'am.
Na farko kenan.
Mugun arziki kenan.
Na biyu kuma kai kanka in kana da arziki ma fiye da kima ma baka da kwanciyar hankali.
Akwai mai kyau akwai mara kyau.
Na'am.
A
Domin in ka kwanta zulumi da dare, haba haba babana.
ba hajiya kai ma muna kallon masu kuɗi da yawa gidaje ma wurare masu kyau kyau.
Malami, ka bari ta yi magana.
Eh hajiya suna kwance suna walawa.
Hajiya, muna jin ki da Allah malami.
Ita kanta dai ni a gani na gaskiya ita kanta makiyaciya ce.
Na'am. Na'am.
Oh.
Me yasa na faɗi haka? Za ta iya tsayawa kan kafafunta ta yi aiki ta samu ma kuɗin arzikin da shi wannan samarin ma bai isa ma ya gaya mata abin da ya ga dama ba.
Oh mata dai ai mata ku yana Allah ya halice ku kenan.
A zan baka dama kai ma.
Ha
Mu yi wahala mu ba ku ci.
Na zan baka Dama kai magana.
a sai dai
Ya ina da kuɗi, ina da kuɗi. Me yasa ina da kuɗi mata ta yi aiki? Shan mata ko me take, ina gari, me kike so in kwaso ka? Yana Allah ya halicci mata kenan.
Yadda Allah ya halicci mata kenan, amma circumstances
mata ka kai wasa da kabar mata kana wahala.
Ba za a iya tafiya da rayuwa a haka ba.
Ganin daman ka ne fine, amma in dai kana da shi, alam na shira, eh, Allah maka alam na shira ne, alhamdulillah.
Ma Usman, ka hana ajiya yin magana. Zan je wurin, zan je yi kasuwanci in dawo. Idan na dawo zan ba da phone line, masu sauraro, masu kallon mu za su yi su buga mana, su masu ba mu ra'ayinsu. Ku kama can daga gida. To, na fata dai kuna shaƙatawa da shi hirar nan da kuke ji daga gare mu. Wato har wa yau zan ba ku namba, phone number da za ku yi ku kira mu kuma ku ba mu ra'ayinku. Kun yi ku kira kuma ku ba mu ra'ayinku. Shin ku yi ra'ayi da wato matsayin Malam Usman ko ku yi ra'ayi da Hajiya Ramatu da take ciki gida tare da mu? To bara dai mu dai mu tambaye Hajiya game da shi wato iyayen shi wato ko yan uwan shi wato mai kuɗin da Allah ya masa rasuwa. Ba ki gani kamar su ma ya kamata abin da suke ciki wato ba daidai ba ne da suke takura mata wato kan batun abin da ta gada ba?
Kaga da farko ko ni kullum sun ce duk abin da ya cika da ita, ita ta siya.
Na'am.
Ka gane, domin inda kwaɗayi da wulakanci, wannan wulakanci da aka yi mata, aka zage ta talaka matsiyaciya, meye da meye aka rinka ƙirga mata, wallahi ita ta ga dama da ta siya da wannan.
Ina ji ina da Shaibu kan waya, baran ɗauki. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da aiki.
A barka ka dai. Ma Shaibu, daga ina kake kira?
Daga Hijira.
Hijira. To bismillah, me ra'ayinka?
Ina magana nan gana zuwa ga Usman ne.
Na'am. Bismillah.
Ya ce wai talauci kafirci ne, ina ji wurin yayi mistake kadan.
To.
Don manzo Allah ya ce wai da ce mutane sun san abin da ke cikin talauci, alhairin talakawa ran tashin kiyama, sun nemi su zama talakawa, amma dai
Ma Shaibu, rage karan talabishin kan nan kaɗan saboda muna samun feedback daga nan.
Eh, na ce ba.
Na'am.
Manzo Allah ya ce da ce mutane sun san abin da ke cikin talauci ranar tashin kiyama, falalan da talakawa za su samu, da sun neme su zama talakawa, amma ko da yake kowa bai so. Sai an yake talauci kafirci, dan na ga kamar zai jayayya da manzo Allah ne.
Allahu Akbar. Allahu akbar.
Sa'an nan na biyu kuma ina jin yana bayan macen da ta ce wai ba ta son samarin nan.
Na'am.
Wani bai taba saba mai irin alkawali haka nan ba, inda an saba mai da ya san zafin shi.
To mu ji ra'ayinka ke da ku. Mu gode, Allah saka da alheri, Malam Shafi. Mu gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Wani bai taba saba ba, da an saba ma da ka ga yadda yake.
Saba alkawali duka da yana tare da bacin rai.
Na'am.
Ka gane ko, saba alkawali duka yana tare da bacin rai.
Ba shakka.
Kuma bacin rai yana tare da me?
Na'am.
Maganin bacin rai shine haƙuri.
Haƙuri, na'am.
Zancen talaka da ne ka talakoki biyu muke da su. Akwai talaka mai tawakkali ga Allah, bai kai kukan shi a walakatar da shi. Ka gano, amma majority of talakawa ko talaka, yawancin talakoki, talakawa ko talakoki suna yawo ne daga su kai gulma, su je suna aiki da bai dace ba, kaza kaza kaza.
To ga
Irin wannan talaucin nan ai gwamma kafurci wannan talaucin ma, astaghfirullah, irin wannan talaucin, ka gane ko? Amma ka yi hankuri, ba na yi shi danira talauci. Akwai talauci mai kyau da yake mai shin nan ko ya
Da wani kawai da zan ma wani tambaya. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A na ji a mai shi ya fita kan waya. Ku kira mu kan 0302221703 da 221704. Mun ɗauki ku daga nan kuma mun ɗauki mun saurare ra'ayinku. A Ramatu, an ce ma Usman watakila shi ba ta ba saba mai alkawari ba ne. Ke ma ke wannan ra'ayi kamar ba taba saba mai alkawari ba ne?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, da an taba saba mishi alkawari ne zai nemi wurin zama.
Eh, aikin gani ni ina cut coat na according to size na. Kin gane ko? In ka na ga matana ko na ga mace da za ta so ni, na sani ina zuwa daidai da ni ne.
Wannan shi ya san cewa ba za ta so shi ba daga baya.
A da ganin A da ganin ta tafi ƙarfin shi.
Ai bai sani ba. A ina?
In kana tare da mace, in kana tare
Ina mutum mutum yake mutum take, ba wanda ya fi ƙarfin dan uwan shi.
To ma Usman, ina laifi ku fara rayuwa so guda tun lokacin da ba wani abu har kamin, tunda idan ka duba mutum ne da yake jami'a, kuma insha Allah gaba zai zama mutum ne da wato zai zama mai wadata.
Haka ne.
To ai kaga rashin hankuri yasa ta je ta faɗa ni saboda tana so sauri.
Eh to rashin hankuri ne ba wannan, ba wani hankuri cikin wannan ai, Malam Sanusi.
Na'am.
Na hankuri cikin wannan, soyayya ake yi.
Na'am.
Along the line zuwa gaba na ga kamar soyayyan nan bai yi fakat kenan.
Na'am.
A tashi wasa kawai.
Na'am.
Ai an fara kuma duk abin da aka fara ana ƙara, ko duniyar ma ta ƙare ma balle soyayya.
Na'am. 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 Na'am.
An fara soyayyan ne, sai tunda an fara soyayyan kuma an ƙare ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sanda rana.
Sannu ka dai, ya kuri wake magana kuma daga ina? Hello? Kai ta fita kan waya. Malama? A kina kan waya? Kina ta fita kan waya. Na ji ku kira mu kan 0302 221 703 221 704. Malama, kina saurara na? Ya yi haƙuri, rashin haƙuri ne ya sa ta yi aure mai kuɗin. Ki wannan ra'ayi kuwa?
Ba rashin haƙuri ba ne.
Me?
Domin da inda wato abin da sana ce ba rashin haƙuri ba, ta riga ta yanke shawara, ita yanzu ba ta ba talaka, daga ita sai mai kuɗi. So ba rashin haƙuri ba ne, domin ai ta haƙura kafin ma ya je makarantar ya yi waye waye da zai tafi wannan.
Na'am. Assalamu alaikum. Ina da wani kan waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kuri wa ke magana kuma daga ina? Hello? Hello? Ina ji yau na da ɗan matsala kaɗan kan waya na kira technicians su duba muna saboda course da ke zuwa idan sun zo. Ku yi haƙuri masu sauraro, amma har wa yau za mu ɗauki course ku idan kun kira 0302 221 7 211703 da 211704. Ku kira mu har wa yau ana duba, za mu ɗauki call saboda muna da lokaci da dama. Hajiya, kina magana da jinki.
Ai dama ta tsayar da shawara cewa za ta yi haƙuri har ya je inda zai tafi ya dawo.
Na'am.
Amma sai daga baya ne da shi wannan mai kuɗin ya fito daga baya ya zo ya zuga ta, ta sha zigi sosai daga duk ɓangarorin, sai ta amince cewa za ta aure shi.
Na'am. Na'am.
Sa kin kira wanga.
To baki ga malami baki a to ina da wani kawai.
So na ta ba rashin haƙuri ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A iya haƙuri, wa ke magana daga ina kuma?
Da Alhaji Biyu ne daga Jira.
Ya jura. Alhaji, ina jin ka, me ra'ayinka?
Ra'ayina ne ina ganin abin da Allah bai ba mutum ya yi duku ya bari ya yi.
To.
Shi yasa wannan abu ya kasance haka na.
To.
Ba wai don wani ya zama talaka wani ya zama mai kuɗi ba ne.
To.
Aha.
To. To.
Shi yasa wannan abu ya kasance haka na.
To, na ji ra'ayinka kenan ko? To mun gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Mun gode ƙwarai, mun gode. Ina da wani kawaya ko? Ina da wani. To hajiya, ina jin ki hajiya. Har yau na baki dama saboda ya hana ki yin magana, shi yasa na baki dama ki yi magana. Eh.
Eh, kamar yadda shi wanda ya kira ya ce wai wato Allah ne ya san shi haka, gaskiya matan mutum kabarin shi tun dama Allah dai.
Ya haƙuri hajiya, ina da wani kan waya, bari in ɗauki bai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A ya kuri wa ke magana kuma daga ina?
Sharfuddin ke magana daga Damango.
Da Mango. To bismillah, me ra'ayinka?
Ra'ayina dan gyara kaɗan nake so in yi ma Malam Shu'aib wanda ya kira daga Ajura ne ko na?
Jura, eh, haka ne.
Kallon sa mai sunan shi Malam Usman ya yi cewa talauci kafirci ne, la'alla malam bai fahimce shi ba.
Na'am. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da ladan da masu ainihin arziki ke samu.
Na'am.
Da ke zaba a da su har zuwa ƙarshen hadisi, sai sauran mutane suke.
Ina jin ka, bismillah, ina ji. Ina ji. Kash, ya fita kan waya. Eh, ba ina da fatawa kan waya. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ji dai yau ina da ɗan matsala kaɗan kan waya na, amma insha Allah da wani kan waya kuma. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina
Eh, to shikenan, ka ji dai wato da wannan malami wato ya so ya yi ra'ayi da kai, amma ni ko bai yi ra'ayi da kai ba. Malama kuma na ji ba ta yi ra'ayi da kai, amma malama bara dai mu koma wurin Jamila. Ba kina ganin Jamila mutane ne suka yi mata yawa, shi mai kuɗin, sannan bayan shi kawayenta kuma sun mata yawa, sun ziga ta ne ra'ayinta ya sake ba? Amma ba wai don wannan talaka ne ba.
Shi na gaya ma tun da farko, shi na gaya ma tun da farko cewa zigi ne ya yi mata yawa, domin fa sun kai Minti nawa suna tsaye, ta ce mishi ita kam ta gama tsayar da shawara, ta yi tunani, ta yi meye meye, ita dai kam da wannan talaka za ta tafi.
Na'am.
Ya ce mata ita dai ta je ta sake tunani.
Na'am.
So kana ganin zigi ne mata yawa, da kuma ya bata wannan ₦50,000, to shi ya ma bata komai.
Na'am.
Domin ta ga wannan ta kawa, eh, in ba kya so ki bani.
Na'am.
To kenan nan ne ta jawo hankalinta cewa zigi ne ya mata yawa.
To wato zigi ne kuma da talauci.
Ba zan ce talauci ba, don ka duba yanayin da suke ciki ba talakawa ba ne, Allah na tuba, ba talakawa ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am, amma dai wani ya fi wani ko a rayuwa.
Zigi ne dai kawai. Wani ya fi wani, amma iya gwargwado dai kowa na takama da abin da shi ma yake da shi.
Na'am.
Eh, arzikin wani ba zai tsone ma ido ba, tunda kai ma ka san kana da iya gwargwadon naka, ba sai ka ɗauki kwano ka je wurin wani ya baka tuwo ko ya baka miya ba.
Na'am. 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 To amma kin san mutane suna nan ne daban-daban, kowa da yanda yake ko?
Alhamdulillah. Kowa dai da yanda yake, amma ban da nan dai kam ni a gani na.
Na'am. Na'am. Ma Usman, ka na ba Hajiya dama ta yi magana kuma ka yi haƙuri ka saurare ta. Shin abin da muka Hajiya ta faɗi duka ka yi ra'ayi da shi?
Ba wani ra'ayin nan da shi. Kaga ta ce wai zigi ya mata yawa.
Na'am.
Menene zigi? Ya zo da farko ya ce ta ce mishi kaza kaza, tana da wanda suke tare kaza kaza kaza.
Na'am.
Kaga duba, ka san zinariya abu ne da yake duniya kowa na so.
Ba shakka.
Oil ma'ana petrol abu ne da yake duniya kowa na so.
Na'am. Ba shakka.
Eh, diamond, azurfa da sauransu duka. Amma ka san wahalan da ake yi ake samo shi. Soyayya abu ne da ke duniya kowa na so. Soyayya, kafin ka samu soyayya, eh, soyayya mai kyau, kafin ka same shi, shi ka wahala.
Na'am.
Zan ce miki ina son ki, eh, na yarda ina son ka, a ni na gudu ban son ki. Ya kamata ka ja mace ki ja.
Bari ɗauke bari ɗauke Ibrahim. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, ma Ibrahim, daga ina kake kira? Malam Ibrahim.
Malam Kamil.
Oh, Malam Kamil, daga ina kake kira?
Eh, daga Ijira, yawanci na kira na Papa.
To, ina jin ka, bismillah, me ra'ayinka?
Eh, Malam Usman nake so in yi magana kadan.
To, bismillah, bismillah.
Eh, ina so ya fahimci kaman kuɗi mai karewa ne.
Ba shakka.
Don shi ita mace ta je za ta aure ta mai kuɗin. Sai ta tunani kaman gobe shi ma kuɗin yana iya karewa.
To.
Kaga shi wancan talakan shi kuma ya zai samu kuɗi, sai ya kenan ta koma mai ko da ya za ta yi.
Ai ta ma koman tana sai karɓe ta yake.
Eh to, shi kuɗin ya zai ya kare idan dai ka investing shi da kyau, ai ba zai kare ba.
Kuɗi na iya karewa.
Yana iya karewa, amma idan baka mai tattali mai kyau ba.
Allah ke bayarwa.
Ai idan ka mai tattali mai kyau ai bai karewa ko malam?
Masha Allah. Abinda Allah ya zana aji kamar ya kare ya kare.
To in bai zana ba fa?
To ba shakka, to sha shakka shi ke da mun gode ƙwarai malami.
Eh,
Kila irin nashi an zama.
Allah saka da alhairi, mun gode ƙwarai.
eh, wurin Allah.
A'a, kada ka je wurin, ba na so. Mun gode ƙwarai, Allah saka. Wa alaikum salam, mun gode ƙwarai, Allah saka da alhairi.
Assalamu alaikum.
Eh, abin da magana na ne ai.
A'a, kada ka je wurin. A'a, kada ka je wurin, tambayan da na yi ma shi nake so. Eh, na
Ai shi nake maka shimfiɗa na ce zinariya da sauransu duka abu ne da ke duniya kowa na amfani da shi.
na'am, na'am.
Kuma bayan ka tara wannan ababen nan duka, abin da zai hau kan wannan abin nan yayi kyau ka enjoy wannan abin da shine soyayya.
Na'am.
To soyayya ba samun soyayya cikin sauƙi.
Na'am.
Ka gane ko? Mai kuɗi ya zo ta ce mai kaza, ya komo ce kaza, da ya komo ya yi dabaran shi yadda zai rushe ta amince mishi.
Na'am.
Yadda ake ki zaki komi wildin shi, komi trouble zaki mutum ke kama ya cikin lallashi, cikin dabara.
Sai yanzu ka amince cewa ya zo da dabara ne kenan, ya sai da
Bari bari ɗauki Anas, bari ɗauki Anas, bari
Soyayya ake yi.
ya samu daurin gindi.
ɗauki Anas. Hajiya, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A ina jin kamala Anas, daga ina kake kira?
Ina kira daga Nima, Ibrahim Anyas.
Ibrahim Anyas, bismillah, me ra'ayinka?
Eh to, yana mini na ji Malam Usman ya yi wani zance, ya ce wai in za a baka kyauta, in kyautan nan ba ka karɓi ba, mai shi bai da lada. Sannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana kamar wai innamal a'malu binniyat.
A shakka.
Har ya kai inda ya zo yana ce mana wai faman kanat hijratu ila Allah wa rasuli fa hijratu ko kuwa fa hijratu ila ma hajara ilai.
Na'am.
Kankan tunda kayi niyya, mai shi ya karɓi ko bai karɓi ba, kana da ladanka.
Na'am. Na'am. Ba shakka.
Kuma Allah ya ce mana wai bai duba abin da muke yi ko abin da mai, yana kallon zuciyarmu ne.
Zuciyarmu ne, haka ne.
Sai ta ina gani wurin nan da ya gyara maganar shi kadan.
Ya gyara magana to.
Abin da ne ma sannan kuma magana na biyu, ya bari ta yi ita kuma ta yi magana kadan.
Na'am. Na'am.
Don na ga kamar ita kuma tana da point.
Na'am, na'am.
Amma yana bari ba ta samun ta yi magana, balle ita kuma mu samu point ta.
Za ta samu magana, na'am. Na'am, haka ne, haka ne.
Ina ga maganan ke.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alhairi, Allah saka da alhairi.
Amin, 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 amin.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Ina ji wannan shine ƙarshen kolin da zan ɗauke insha Allah. Bara mu dawo gida nan saboda ina so in ji wato maganan ka na ƙarshe a gurguje.
Magana na ƙarshe dai, magana na ƙarshe.
Kaji dai wato masu sauraro ra'ayinsu ba su yi ra'ayi da kai ba, galibin masu kirawa ba wanda ya ra'ayi da kai.
Ka san mun samu technical fault kaɗan shi.
Ba wani technical fault, malam.
Ka gane, amma akwai Maganganun da na yi duka, ka gane, da amma in akwai lokaci ma magana da shi wannan bawan Allah Ibrahim Anyas ya yi da ba, ka gane ko?
Galibin masu wanda suka kira, na'am.
Da I think da wani ya kira, ka gane ko, ya yi muku abin kwalliya, ka gane, in aka maka alheri, ka gane ko, kai da ka karɓi alheri, ya kamata wanne maka alheri ma godiya, saboda amsan alherin da kai daga wurin shi nan zai samu lada ne, ka gane ko?
Mun gode ƙwarai.
Amma in ya
Barin ba hajiya dama, ban da lokaci, lokaci na ya riga ya ƙwace. Hajiya, maganar ki na ƙarshe.
Na waje ina zuwa ga iyaye ne kawai su wato su rinka lura da 'ya'yansu, irin hanyoyin da suke faɗawa, kuma su san waye abutansu, saboda yawancin lokuta sai ga cewa ai abin da muke aikatawa a waje zigi ne daga abiyoyi da sauransu. So da Allah iyaye su rinka kula da mu.
A to, Hausawa suka ce in kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Mun gode ƙwarai, Allah saka muku da alhairi. Kuma ina wa watan dan wana watan da ke Kano, Hausawa Sa'idu, da matansa Anet, ina muku gaisuwa, ina gaida ku da yaranku duka, kuma masu kallon mu duka da suke faɗin Ghana duka da shauran ƙasashe da suke duba mu, muna muku barka da Juma'a, muna gaida ku. Sa'an nan idan kana da waɗansu kaya da kake so amma kasuwanci, za ka yi ka zo ka kawo shi nan Multi TV, insha Allah za mu ma kasuwanci. Sabon mako insha Allah Alhaji Papa za ku samu akan mambari in Allah ya da. Ni ne naku Sunusi Ali Ahmad sunana daga nan Adom TV, na muku sallama, a huta lafiya.